وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi ne darasi na 13 a sharhi da muke gabatar ma Khulasatu Targhib, hadisai na Targhib wa Tarhib, littafin al-Imam al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala. Za mu karanta hadisi na shida a yau insha Allah, yana shafi na 13. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan niyyar mutum a kiyama. Hadisin yana ɗauke da bayani akan niyyar mutum a ranar kiyama. An Aisha radiyallahu anha, an karbo hadisin daga Aisha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qalat, tace qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, yaghzu jayshun al-ka'bata, wata rundunar mayaka za ta kawo yaƙi ga Ka'aba. Wato nan gaba za a samu wata runduna ta mayaka waɗanda za su taho da yaƙi garin Makka, don a garin Makka ne Ka'aba take. Fa'iza kanu bi baida min al'ardi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan sun kasance a wani fili na ƙasa, a wani daji, malamai suna cewa albaida'u kullu ardin malsa ala shay'a biha, duk wata ƙasa da ta zama rairayi wanda babu shuka, babu komai a wannan ƙasar, ita ce ake kira albaida'u da Larabci. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wannan runduna da za ta kawo yaƙi garin Makka, idan ta iso wani fili, wani daji, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, za a nutsar da na farkonsu da kuma na ƙarshensu. Wato Annabi yana cewa Allah Maɗaukaki zai nutsar da waɗannan mayaka a cikin ƙasa. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, qalat Aisha, ta ce, qultu, sai na ce, ya Rasulallah, kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, ta yaya za a nutsar da na farkonsu da kuma na ƙarshensu? Wa fihim aswaquhum, alhali cikinsu akwai 'yan kasuwa, ba wai kasuwanni ba ne, haka malaman hadisi suke fassarawa. Wato daga cikinsu akwai 'yan kasuwa, ma'ana ahlu aswaqihim, shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aswaquhum kai tsaye. Wato daga cikin waɗannan mayaka hanya ta haɗa su da 'yan kasuwa, hanya guda suka ɗauka na zuwa garin Makka. To amma da Allah Maɗaukaki ya tashi nutsar da waɗannan mayaƙan, bai bar waɗannan 'yan kasuwan ba. Wato shine Aisha take cewa ta yaya Allah Tabaraka wa ta'ala zai nutsar da na farkonsu da na ƙarshensu, wa fihim aswaquhum, alhali a cikinsu akwai 'yan kasuwa, wa man laysa minhum, akwai ma wanda baya tare da su, shi ma hanya ce kadai ta hada shi da su. Akwai wanda hanya ce kadai ta hada shi da su, saboda haka da Allah Maɗaukaki ya tashi hallaka su sai ya hada da shi. Yani man rafaqahum wa lam yaqsid muwafaqatahum, akwai wanda yana tafi tare da su amma bayi da manufa irin tasu, amma gashi Allah Maɗaukaki ya hada su gaba da ya hallaka. Duk da haka Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake maimaita kalmarsa. Manzon Allah ya ce yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, za a nutsar da na farkonsu da na ƙarshensu. Sai manzon Allah ya ce thumma yub'asuna ala niyyatihim. To sannan Allah Tabaraka wa ta'ala zai tada su akan niyoyinsu. Yub'asuna, za a tada su a kiyama. Idan za a tada su a kiyama, za a tada waɗannan mutane ala niyyatihim, akan niyoyinsu. Akwai bayanai kamar kashi biyar da ya kamata mu gabatar ma wannan hadisi. Bayani na farko, wato shi wannan hadisin yana Sahihul Bukhari. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a babuka guda biyu. Akwai babin da ya yi masa suna babu ma dhukira fil aswaqi, shine hadisi na 2012. To sannan akwai babu hadimil Ka'aba. Akwai babi musamman da al-Imam Bukhari ya yi littafinsa Aljami'u Sahih, wanda ya ce babi game da rusa Ka'aba. To sai kawo wannan hadisin mu'allakan biduni isnadin, shine ya zo kafin hadisi na 1595. Hadisin yana Sahihu Muslim, saboda haka hadisin muttafaqun alai. Yana Sahihu Muslim, babul khasf bil jaysh alladhi ya'ummul baita. Babin da al-Imam Muslim ya yi wannan hadisin shine za a nutsar da wata runduna wacce ta yi nufin rusa Ka'aba, wacce ta doshi Ka'aba. Wannan runduna Allah maɗaukaki zai nutsar da ita a cikin ƙasa nan gaba. Shine hadisi na 2884. Wato a riwaya ta al-Imam Muslim, abin da Aisha ta ce, Allah ya kara mata yarda, ta ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance yana barci, abatha Rasulullahi fi manamihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasa da hannunsa alhali yana cikin bacci. Wato kamar manzon Allah yana mafarki, sai aka ga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana motsi kamar zai kama abu, kamar zai tura abu, kamar ya akhudhu shay'an aw yadfa'uhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance kuma iyalansa suna kallon shi. Wannan riwaya kenan ta al-Imam Muslim. Aisha ta ce faƙulna, a lokacin da manzon Allah ya farka sai muka ce ya Rasulallah, sana'ta shay'an fi manamika, kayi wani abu a cikin barcinka a yau, lam takun taf'aluhu, baka taba aikata irin wannan abin ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san abin da ya aikata, saboda barcin manzon Allah, mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin namu ba ne. Mafarkin manzon Allah wahayi ne. Saboda haka yasa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mafarkinsa ya sani. Tana tambayansa sai manzon Allah ya ce al'ajab, wani abin mamaki ne. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna masa wani abin mamaki a wannan mafarkin. Inna nasan min ummati, akwai wasu mutane daga cikin al'ummata. Wannan shi ya nuna cewa masu ƙoƙarin su tafi Ka'aba ɗin nan musulmai ne ba kafirai ba ne, saboda wannan kalmar ta manzon Allah, inna nasan min ummati, lallai wasu mutane ne daga cikin al'ummata, ya ummuna bil baiti bi rajulin min Quraish. Harka ta siyasa, harka ta mulki, saboda wani mutum da yake cikin Qurayshawa, a dalilin wannan mutumin wannan rundunar za ta tafi Makka. Qad laja'a bil baiti, shi wannan mutumin ya nemi mafaka a jikin Ka'aba, ya nemi mafaka a jikin Ka'aba. Amma duk da haka wannan rundunar bata bar shi ba. Sun doshi Ka'aba, sun doshi Makka, akan cewa dole sai sun kama wannan mutumi, ko kuwa dole sai sun yi yaƙi, ko da kuwa zai kai ga arusa Ka'aba ne. Hatta idza kanu bil baida, sai Allah ya ƙyale su har sai da suka iso wani daji, wani sararin fili na sahara.
Khusifa bihim, sai Allah ya nutsar da su, wato ƙasa sai ta yi girgiza, waɗannan mayaƙa suka nutse gaba ɗayansu. Fakulna, sai muka ce, ya Rasulallah, in ji Aisha, inna tariqa qad yajma'u nasa, ai ita hanya tana haɗa mutane da yawa. Alal misali, mota guda ce, amma za ka tara waɗanda ke cikin motan nan manufofinsu daban-daban ne. Shine Aisha take cewa hanya tana haɗa mutane manufofinsu daban-daban. Sai annabi ya ce, na'am, ƙwarai kuwa. Fihimul mustabsir, daga cikinsu akwai mai ra'ayin ya yaƙi garin Makka, da ra'ayi ya taho Makka ɗin, shine al-mustabsir, al-mustabinu lidhalika al-qasidu liqitalihi. Ya taho da nufin lallai yana daga cikin waɗannan mayaka waɗanda za a yaƙi Ka'aba ɗin. Dama abin da ya kawo shi Makka kenan, da nufin yaƙin, shine al-mustabsir. Wal majbur, sannan akwai wanda tilasta shi aka yi, soja ne ba da niyyarsa ba, baya son yaƙin, amma an tilasta shi sai ya tafi. Wa Ibnu sabil, sannan akwai matafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai saliku tariqi ma'ahum wa laysa minhu, akwai wanda hanya ɗaya ce ta haɗa su, shi bai taho da nufin ma a yaƙi da shi ba, amma duk da haka sai manzon Allah ya ce ya halikuna mahlakan wahidan, za su hallaka, hallaka wadda Allah zai musu guda ɗaya ce a lokaci guda, gaba ɗayansu za su mutu. Wa yasduruna masadira shatta, amma za su firfito, fitowar da za su yi daban-daban ce. Mutuwa dai iri ɗaya ce, lokaci guda Allah zai hallaka su, amma fitowansu kowa zai fito da irin manufarsa. Shi yasa annabi ya fassara wannan magana a ƙarshen hadisin. Manzon Allah sai ya ce ya ba'athuhumullahu ala niyyatihim, Allah zai tada su daga kaburbura akan niyoyinsu. Wannan ita ce riwayar al-Imam Muslim, kuma duk hadisin dai abu guda yake magana akai. An samu waɗanda suka tafi Makka da nufin yaƙi, kuma Allah ya nutsar da su. To abin da ya kamata mu sani, ba Aisha ce kaɗai ta rawaito hadisin nan daga manzon Allah ba. Matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun rawaito hadisin nan, matan daban-daban. Ita Aisha matar manzon Allah ce, Allah ya ƙara mata yarda. Shi al'imamu Muslim cikin hikimar Allah sai ya jera hadisan a wuri guda, ya jera hadisan wasu daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan babin. Al'imamu Muslim ya fara kawo hadisi na 2883 kafin wanda muka karanta, kafin na Aisha, Allah ya kara mata yarda. Yana babi guda, babul khasfi bil jaysh alladhi ya'ummul baita, hadisin Abdullah bin Safwan al-Jumahi. Abdullah bin Safwan al-Jumahi ya ba da labari, ya ce akhbaratni Hafsatu, Hafsa matar manzon Allah ta bani labari. Kaga Aisha matar manzon Allah ce, Hafsa ita ma matar manzon Allah ce. Annaha sami'atin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Hafsa ta ce ta ji annabi ya kulu yana cewa la ya ummanna hadha albayta jayshun yaghzunahu. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, shine ma hadisi da ya zo kafin hadisin Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai wata runduna za ta doshi wannan ɗakin Ka'aba da nufin yaƙarsa. Kaga annabi ya tabbatar da yaƙin da aka zo an yi ne da nufin a yaƙi Ka'aba. Amma a riwayar Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ummuna bil baiti bi rajulin min Quraish, wani mutum ne daga cikin Quraishawa, a dalilinsa ya sa waɗannan mayaka suka taho Makka. Me ya kawo su? Shi wannan mutumin, annabi ya ce qad laja'a bil baiti, ya nemi mafaka a jikin Ka'aba. Amma a hadisin Hafsa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da waɗannan mutane sun yaƙi Ka'aba ne. Me yasa annabi ya ce sun yaƙi Ka'aba? Saboda ita garin, shi garin Makka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta yaƙinsa tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasa. Tun daga ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasa, Allah Maɗaukaki ya haramta yaƙi a garin Makka.
Saboda haka duk mutumin da ya tafi yaƙi Makka, duk wata manufarsa ana ƙaddara ya tafi ya yaƙi Ka'aba ne kawai. Ko da a ce ya tafi yaƙi da wani mutum ne, tun da yaƙi a garin gaba ɗayansa haramun ne. Don haka a hadisin Hafsa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hatta idza kanu bi baida min al-ardi, har sai sun iso wani sararin fili na daji, yukhsafu bi awwalihim, za a nutsar da na farkonsu, wa yunadi awwaluhum akhirahum, na farkonsu za su riƙa kiran na ƙarshensu, thumma yukhsafu bihim, sai su ma a nutsar da su. Kaga kenan ba a lokaci ɗaya Allah zai nutsar da su ba, zai nutsar da waɗannan, sannan waɗancan ragowar su ma Allah maɗaukaki ya hallaka su. Manzon Allah ya ce, fala yabqa illa sharidu alladhi yukhbiru anhu, babu wanda zai saura sai wani mutum da ya gudu, mutum ɗaya. Shi ma abin da ya sa Allah ya bar shi saboda ya ba da labarinsu. Allah ya bar shi ne don ya ba da labarinsu, domin shi ne yake da sanin manufar waɗannan mayaƙan. Me yasa Allah ya hallaka su? Manufarsu ita ce su je yaƙi garin Makka. Ta lokacin da Hafsa ta gaya ma Abdullahi bin Safwan al-Jumahi wannan hadisin, sai ya ce ashhadu, lokacin da yake karanta da hadisin shi ma wanda aka karanta masa yake cewa ashhadu alaika annaka lam takzib ala Hafsa, ina shaida Allah, ina shaida, ina kafa shaidar Allah, na tabbata baka yi ma Hafsa ƙarya ba. Wa ashhadu ala Hafsata annaha lam takzib ala nabiyyi, kuma ina shaidar da Allah cewa Hafsa bata yi wa manzon Allah ƙarya ba. To kaga kenan an samu mata biyu na manzon Allah waɗanda sun tabbatar da wannan labari, ko ba su kaɗai ba ne. Wannan hadisin ma na ita Hafsa shine hadisin da malamai, wasu daga cikin malaman hadisi suke muhawara a kanta, saboda a lokacin da aka ruwaito hadisin labarin yake gwada kamar a wannan lokaci ita Hafsa ta riga ta rasu, Allah ya kara mata yarda. Kuma hakika hadisin, kamar yadda al-Imam an-Nawawi ya faɗa, hadisi ne wanda ya tabbata ya inganta. Akwai riwayar al-Imam Muslim har yanzu bayan wancan riwayar da ya kawo, hadisin Abdullah bin Safwan an ummil mu'minin anna Rasulullahi qala, manzon Allah a wannan riwayar yake cewa sayaudu bi hadha al-baiti ya'ni al-Ka'aba qaumun laysat lahum mana'a. Nan gaba wasu mutane za su zo jikin Ka'aba waɗanda suka rasa kariya, ba su da kariya, wala adadin ba su da yawa, wala uddatun ba su da makamai, babu tanadi. Wato kenan za a samu rikici irin na siyasa. Wannan ɓangare ba su da yawa, ba su da makami, sannan ba su da masu taimakonsu. Saboda haka suka ga cewar babu inda za su tafi neman mafaka sai ɗakin Ka'aba. Yub'athu ilaihim jaishun, sai a turo musu rundunar mayaka waɗanda za su yaƙe su. Hatta idza kanu bi baida min al-ardi, har sai sun iso wani fili, khusifa bihim, sai Allah ya nutsar da su. Wanda ya ruwaito hadisin ya ce a lokacin an samu rikicin siyasa a tsakanin mutanen Sham da kuma Abdullahi bin Zubair, Allah ya kara masa yarda, wanda sahabin manzon Allah ne. Abdullahi bin Zubair ya nemi mafaka a garin Makka, ɗakin Ka'aba. Amma duk da haka sojojin Alhajjaj bin Yusuf sun taho, wanda dalilin haka ya rasa ransa. To a lokacin da yake karanta wannan hadisin, don abin ya tabbata babu shakka, sai ya ce amma wallahi ma huwa bi hadal jaish, wannan runduna da ta zo Makka da nufin yaƙar Abdullahi bin Zubair, na rantse da Allah ba ita ce manzon Allah yake magana a kanta ba. Saboda haka ita ba a nutsar da ita ba. Amma babu shakka a zamanin Abdullahi bin Zubair aka samu rikicin siyasa, wanda a dalilin haka Abdullahi bin Zubair ya rasa ransa, Allah ya kara masa yarda. To sai mace ta uku daga cikin matan manzon Allah, ita ce Safiya Ummul mu'minin. Safiya, Allah ya kara mata yarda, qalat, take ba da labari, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yantahi nasu min gazwi hadha bait.
Mutane ba za su bar yaƙar wannan ɗakin ba. A kenan kaga annabi ya tabbatar mana za a yi ta ƙoƙarin yaƙar Ka'aba, za a yi ta yi akai-akai. Annabi ya faɗi wannan. La yantahi nasu an gazwi hadal baiti, mutane ba za su bari, ba za su gushe ba, ba za su hannu ba game da yaƙar wannan ɗakin, hatta yagzu jaishun, hatta yagzu wa jaishun, har sai wani runduna, har sai wata runduna ta kawo yaƙi ga Ka'aba, hatta idza kanu bil baida min al ardi khusifa bihim, kamar yadda ya taho a cikin hadisin Aisha da kuma hadisin Hafsa, Allah ya kara musu yarda. Allah zai bari sai sun iso wani fili sai ya nutsar da su, bi awwalihim wa akhirihim. Manzon Allah ya ce za a nutsar da na farko da na ƙarshe. Sai ka ce na tsakiya fa? Sai annabi ya ce walam yanju awsatuhum, walam yanju awsatuhum, na tsakiyan ma ba su tsira ba. Wato da annabi ya ce da na farko da na ƙarshe, za ka ɗauka to akwai na tsakiya waɗanda za su tsira. Sai manzon Allah ya ce a'a, na tsakiyan ma ba su tsira ba. Wato hikimar magana ce, babu wanda zai tsira a cikin waɗannan mayaƙan. To Hafsa ta Safiya, wannan riwayar ta Safiya, sai ita Safiya ta ce kultu, sai na ce ya Rasulallah, faman kariha minhum, to wanda bai so yaƙin ba fa, gashi kuma an hallaka haddashi. A riwayar al-Imam Ibn Majah, hadisin Safiya yana Sunan Tirmizi, yana Sunan Ibn Majah. A riwayar Ibn Majah kuma take fa in kana fihim man yakrahu, ya Rasulallah, idan ya zama a cikin waɗannan mutane akwai wanda bai so yaƙin ba fa? Kala, sai manzon Allah ya ce ya ba'asuhumullahu ala ma fi anfusihim, Allah zai tada su ne akan abin da ke cikin rayukansu. Kaga kenan dai Allah zai tada mutane ne akan niyoyinsu. Don haka hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2184, Sahihu Ibn Majah, hadisi na 3301, da Silsilatu Sahiha, hadisi na 2432. To waɗannan mata uku kenan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da hadisin Safiya shine baya Sahihu Muslim. Mace ta huɗu ita ce Ummu Salama, Ummul Mu'minin, Allah ya kara mata yarda. Hadisin ta yana Sahihu Muslim, shine hadisi na 2882, hadisin da Ubaidullah bin al-Qibtiyya ya ba da labari. دخل الحارث بن أبي ربيعة وعبد الله بن صفوان وأنا معهما. Yace akwai wasu tabi'ai mutane biyu, Alharisu bin Abi Rabi'a, Abdullahi bin Safwan, suka shiga wajen Ummu Salama, kuma nima ina tare da su. Kaga mutum uku kenan. Wannan bayan rasuwar manzon Allah, saboda matan annabi suna ta karantarwa, tabi'ai za su shigo a karantar da su su fita. Waɗannan tabi'ai mutum uku sun shigo wajen Ummu Salama, fasa'alaha anil jaishi alladhi yuqsafu bihi, suka mata tambaya game da wannan hadisi. Ya Ummul mu'minin, menene labarin rundunar da aka ce za ta tafi yaƙi Makka kuma Allah zai nutsar da su? To daidai lokacin ayyam Abdullahi bin Zubair kenan. Wani lokacin Abdullahi bin Zubair yana rikicin siyasa da Banu Umayya, daidai wannan lokaci. Sai ta ce ya uzu a idun bilbaiti, babu shakka manzon Allah ya taɓa faɗa. Ta ce babu shakka annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa faɗa, ya ce za a samu wani mutum wanda zai nemi mafaka a cikin Ka'aba, zai tafi Ka'aba saboda yana neman mafaka. Fa yub'asu ilaihi ba'su, sai a tura masa wata rundunar mayaka. Fa idza kanu bi bayda min al-ardi khusifa bihim, sai sun iso wani daji, sai Allah maɗaukaki ya nutsar da wannan rundunan. Ummu Salama ta ce faƙultu, sai na ce ya Rasulallah, kaifa biman kana karihan, to yaya kuma ga mutumin da ya zama bai so hakan ba? Dan yaƙi yana haɗa sojoji kashi biyu, akwai sojan da baya so amma dai tafiyar an yi da shi. Sai manzon Allah ya ce yukhsafu bihim bihi ma'ahu, za a nutsar har da shi, za a nutsar da su yana tare da su.
Walakinahu yub'athu yawmal qiyamati ala niyyatihi. To sai dai za a tada shi a kiyama akan niyyarsa. Waɗannan hadisai da muka karanta dukkansu matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka rawaito, ga Aisha, ga Hafsa, ga Safiya, ga Ummu Salama. Na'am, Ummu Salama ita ce ake maganar lokacin rikicin Abdullahi bin Zubair ai bata nan, kuma hadisin ya inganta. Waɗannan hadisai gaba ɗaya sun inganta daga manzon Allah. Al-Imam an-Nawawi a sharhu Sahih Muslim da yake sharhin waɗannan hadisin, yana juz'i na 18 shafi na 5, ya ce wa fi hadal hadis, shi wannan hadisin, min al-fiqhi, daga cikin wato abinda muke fahimta, abinda yake karantarwa, at-taba'udu min ahli zulmi, shine musulmi yayi iya ƙoƙarinsa ya nisanci azzalumai. Musulmi yayi iya ƙoƙarinsa ya nisanci masu zalunci. Wa tahdhiru min mujalasati, wato wannan shi ke nuna mana ya kamata mutum ya kiyaye zama da azzalumi. Wa mujalasatil bugati wa nahwihim min al-mubtilin, da zama da 'yan tawaye, da zama da waɗanda ka tabbata ko dai barayi ne ko 'yan fashi ko mutanen banza. Me dalili? Li alla yanalahu ma yu'aqabuna bihi, don kuwa idan Allah ya tashi saukar da azaba ga waɗannan ba zai rage maka ba. Wannan hadisin yana karantar da mu wannan, in ji al-Imam Nawawi, kuma haka ne. Shi yasa duka matan annabi in ka duba kusan kowace mace sai da ta tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, ai akwai wanda ɗan kasuwa ne ma hanya ta haɗa su, a kenan akwai buƙatar ko mota za ka shiga ka rinka duba abokan zama. Amma ka shiga mota ka ga direban ya ɗauko kwalban giya zai sha, daga cewa ba komai mu tafi, yanzu ne ma zai samu hankali. In motar ta tuntsire ka ga ba abin da za ka ce ma Allah, ba ka da uzuri. Saboda haka mutum ya riƙa lura da abokan zama, abokan tafiya, abokan hulɗa. Don haka Aisha take cewa, ya Rasulallah, akwai fa 'yan kasuwa hanya ta haɗa su, tafiya kuke sai kaga wannan motar ma baka gamsu da ita ba, ya kamata ka sauka, ai motocin ba su kare ba, ka nemi wata. Domin idan Allah ya tashi saukar da uquba ga azzalumi baya ragarma wanda yake tare da su. Wa fihi anna man kassara sawada qaumin, sannan waɗannan hadisai suna karantar da mu duk mutumin da ya ƙara yawan wata jama'a, jara alaihi hukmuhum, ana hukunta shi da halinsu. Idan ka ƙara ma wata jama'a ƙarfi, kamar misali majalisi ne na mutanen banza sai ka zauna tare da su, to hukuncinsu yana hawa kanka. Yani fi zahiri uqubati duniya, a nan duniya kenan. A nan duniya uqubar da ta same su za ta same ka. A lahira shine mutum zai tashi akan niyyarsa, amma a nan duniya ana hukunta ku halinku ɗaya. To wannan abin da al-Imam Nawawi ya faɗa haka nan shi ma Ibn Hajar ya faɗa da yake sharhin waɗannan hadisi, yana Fathul Bari mujallal na 4 shafi na 396. Ibn Hajar ya ce wal garadu kulluhu, manufar waɗannan hadisan gaba ɗaya, wato annaha istashkalat wuqul azab ala man la iradata lahu fil qital. In ka dubi Aisha lokacin da annabi ya ba da labarin abin da ya dame ta shine ya za a hallaka mutanen da ya za a hallaka mutane alhali a cikinsu akwai wanda ba shi da manufa irin tasu, alladhi huwa sababul uquba, ba shi da wannan niyya ta yaƙin, domin yaƙin shine dalilin uqubar da Allah ya musu. Shine sai Ibn Hajar ya ce fa waqa al jawabu bi anna al azaba yaqa'u amman li huduri ajalihim. Idan Allah ya tashi saukar da azaba to zai saukar ne ya mamaye duka, da wanda ya jawo ta, da wanda ya jawo wannan azabar, da ma wanda bai jawo ta ba, ai ajalinsa ya yi, tunda lokacin mutuwarsa ya yi, shikenan sai Allah ya haɗa da su. Wa yub'asuna ba'da zalika ala niyyatihim, amma a lahira fa Allah zai tada mutane ne akan niyoyinsu. Yace na ɗaya, istanbata minhu Malikun, ta dalilin hadisan nan al-Imam Malik ya ciro hukunci. Menene hukuncin? Uqubatu man yujalisu sharabatal khamri, Idan aka samu mutane suna shan giya, ashe a cikinsu a musahabati ahli zulmi, shi ma ya ce ana gargaɗin musulmi ya kiyaye zama da azzalumai, wa mujalasatihim wa taksiri sawadihim, illa liman ittara fi dhalika, sai dai faga wanda larura kawai ta sa zai kusanci azzalumai. Na huɗu, ya taraddadu nazaru fi musahabati tajir li ahli fitna. Idan ɗan kasuwa ya haɗa hanya da fitinannu, hal hiya i'anatu lahum ala zulmihim? Shin haɗa hanyar da yayi da su ita ma wato taimakawa ne ga zaluncin su? Aw hiya min daruratil bashariya, ko ya zama larura, hanya ce ta haɗa ku amma su azzalumai ne, shin kana da uzuri ko babu? Wanda shine abin da malamai suke la'akari da shi, wanda akwai waɗanda ke ganin kamar larura ce. Don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tada mutum akan niyyarsa, amma idan ukubar ta zo za ta hada da mutumin kirki da mutumin banza. Sai ce na biyar, thumma yu'tabaru amalu kulli wahidin bi niyyatihi, wanda babban abin da hadisin yake karantar da mu kenan. Babban abin da hadisin yake karantar da mu, ana la'akari da niyyar mutum a ranar tashin kiyama. Don haka yasa ya kamata musulmi ya riƙa kyautata niyyarsa a kowane lokaci, don baka san lokacin da mutuwa za ta zo ba. Yanzu girgizan ƙasa aka yi a ƙasar Turkiya da wasu yankuna na Syria, babu wanda ya san abin zai faru, amma ga mutane dubun dubata sun mutu. Don haka baka sani ba, kai kana ganin ka shiga gida, gidanka ne, kana ganin ai ka dawo gida, saboda ka akwai zaman lafiya, alhali mutuwar za ta same ka a nan. Shi yasa da'iman musulmi ya zama a cikin shiri da kiyayewa, don bai san lokacin da Allah zai kama bawa ba. To sai abu na biyu. Abu na biyu game da wannan hadisin, ya tabbatar mana lallai mutane za su yi ta ƙoƙarin yaƙar Ka'aba. Mutane za su yi ta ƙoƙarin yaƙar Ka'aba. Kuma a wannan hadisin mun fahimta cewa musulmai ne, ba ma kafirai ba. Za a samu musulmai, za a samu kafirai, don hadisan haka suka zo da bayani. In ka lura da hadisin al'imamu Muslim da muka karanta, manzon Allah ya ce inna nasa min ummati, wasu mutane daga cikin al'ummata. Wannan yasa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na 3 shafin 538 ya ce fihi isharatun ila anna gazwal ka'bati sayaqa'u. Wannan magana ta manzon Allah take mana ishara da cewa yaƙar Ka'aba abu ne mai yiwuwa, za a samu waɗanda za su yaƙi Ka'aba kuma musulmai ne. Ya ce famarratan yuhlikuhumullah qabla al-wusul ilaiha, akwai lokacin da Allah zai hallaka su kafin su isa. Waɗannan hadisai da muka karanta duka ya nuna cewar Allah ya hallaka mayaƙan kafin su isa Makka. Sai Ibn Hajar ya ce wa ukhra yumakkinuhum, amma akwai wasu lokutan da Allah zai ƙyale su har sai sun je Ka'abar kuma sun yi yaƙin, Allah ba zai taba su ba saboda jarabawa ce. Kar ka ɗauka wannan alkawari ne na Allah cewa ba zai ƙyale mutane su isa Ka'aba ba. A'a, a wani lokaci Allah zai hallaka masu niyyar tafiya Makka da nufin su rusa Ka'aba. A wani lokaci fa Allah zai ba su dama. Sai ce wa zahiru anna gazwal ladina yukharribunahu mutaakhirun anil ula. Wanda yake nuna kamar hadisai da muka karanta suna nuna cewar waɗanda za a hallaka sun, waɗanda ake hallaka sun su ne farko kafin waɗanda Allah zai ƙyale. Akwai wani sarki da ake kiransa Suleiman bin Hassan al-Qirmiti. Suleiman bin Hassan al-Qirmiti yana daga mabiya aqidar Shi'a waɗanda ake kiransu al-Qaramita. Al-Qaramita mabiya Shi'a ne waɗanda suka samu ƙarfin mulki, ba ji daɗin rayuwarsu ba. Ya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana daga cikin malaman da suka ba da labarin al-Qaramita a littafinsa al-Manarul Munif a shafi na 154, ya ce mulukul qaramita al-batiniyya a'da'uddini, waɗannan sarakuna masu aƙidar Shi'a maƙiyan addinin Allah ne. Fatasattaru bir rafdi wal intisab, sun lulluɓa da cewar su suna aƙidar Shi'a, su masoyan iyalan manzon Allah ne.
Kasban ila ahlil baiti, suna ƙarya wato ga iyalan Annabi Muhammad. Wadanu bi dini ahlil ilhadi. Amma in ka dubi tarihinsu, addininsu addini ne na barna ga addinin Musulunci, barna ba na wasa ba. Wa rawwajuhu wa lam yazal amruhum zahiran, kuma Allah ya ba su dama sun yi ƙarfi a duniya a lokacin babu wani mai mulkin da ya kai su ƙarfi. Shine Ibn Qayyim Jawziya ya ce ila an anqaza Allahu al-ummata minhum, har zuwa lokacin da Allah ya tseratar da al'ummar Annabi daga sharrin waɗannan masu mulkin ta hannun mai mulkin da ake kiransa Salahuddin Yusuf bin Ayyub. A dalilin wannan Allah ya kuɓutar da mutane. Fastan qadar millatal islamiyya minhum wa abadahum. Wannan mai mulkin Salahuddin shine wanda a dalilinsa aka kawo ƙarshen shugabanci, sarauta irin na Alƙaramita, waɗannan masu mulki ɗin. Daga cikinsu akwai mutumin da ake kiransa Suleiman bin Hassan Alkirmiti, yana sarautar birnin Al-Ahsa. Birnin Al-Ahsa'u yana Saudiya, ana ce masa Biladu Hajar, yana gabacin Saudiya. Tsakaninsa da birnin Riyadh kilomita 328 ne tsakaninsa, kuma yana ƙarƙashin Saudiya. A hijira ta 317, hijira ta 317, kamar shekara 1127 da suka wuce kenan, daga lokacin ya daɗe. A wannan lokaci wannan mai mulkin ya taho Makka da yaƙi, kuma Allah bai nutsar da rundunarsa ba. Shi ne sa Ibn Hajar yake cewa akwai lokacin da Allah yake nutsar da masu nufin yaƙar Makka, akwai lokacin da kuma Allah yake ba su dama. Shi wannan mai mulkin Suleiman bin Hassan Alkirmiti yana daga cikin masu mulkin da suka yaƙi Makka, kuma Allah ya ba su dama. Tarihinsa sananne ne, duk manyan littafan tarihi in ka duba zaka gani. Zaka gani a littafin Albidayatu wan Nihaya na Ibnu Kasir a juz'i na 11 shafin 183, yana Tazkiratul Huffaz mujallal na farko shafin 690, Akhbaru Makka na Alfakihi. Kusan duk littafan Akhbaru Makka, duk littafan Akhbaru Makka in ka duba zaka ga tarihi. Yana mujallar na 5 shafin 227. Misali, Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na 3 shafin 462 ya ce: thumma min ba'dihi fi waqa'i'a kasira min a'zamiha, min a'zamiha, daga cikin mafi girma na ta'adi da aka yi na yaƙi da aka kai garin Makka, waqa'atul Qaramita ba'da salasimi'a, shine yaƙin da wannan sarkin Suleiman bin Hassan al-Kirmiti ya kawo garin Makka, wanda ya faru a hijira ta 317. Faƙatalu minal musulmi, sun taho garin Makka suka kashe musulmai fil matafi, a wajen ɗawafi, man la yuhsa kasratun, yana cewa adadinsu babu wanda ya sani sai Allah. Wa qala'ul hajar al-aswad, suka tumbuke bakin dutse da yake jikin Ka'aba, fa hawwaluhu ila biladihim, suka mai da wannan dutsen kasansu. Wannan dutse da yake jikin Ka'aba, wanda yake jikin rukuni, daga nan ake fara dawafi, suka cire shi daga jikin Ka'aba suka tafi da shi kasansu. Sun ma'aduhu ba'da muddatin tawila, amma daga baya sun dawo da wannan dutsen bayan an samu lokaci mai tsawon gaske. To wannan ma yana littafin Siyaru A'lamin Nubala na al-Imam Zahabi. Al-Imam Zahabi ya yi magana a kansa, yana Tarihul Islam kuma yana Siyaru A'lamin Nubala, yana mujallar na 12 shafin 572. Sara ila Makkata, wannan sarkin ya taho garin Makka, fi 700 farisin, mahaya doki mutum 700. Fastabahal hajija kullahum fil harami, ya halatta zubar da jinin alhazai a haramin Makka. Waqtala alhajar al-aswada, ya tumbuke bakin dutsen da yake jikin Ka'aba. Wa radama Zamzama bil qatla, ya cika rijiyar Zamzam da gawayyakin musulmai. Faqatala fi sikaki Makkata wa ma haulaha, Tsakanin mutanen da ke ɗawafi da waɗanda ke cikin garin Makka da hanyoyi titunan Makka, sai da aka kashe zuha a 30,000, mutum 30,000 ya kashe shi wannan sarkin. Wasa zurriya, ya ɗebi yara. Wa aqama bil harami sittata ayyamin, ya zauna a garin Makka sai da ya samu kwana 6. Wa aqamu bi Makkata wa baqiya al hajar al aswad indahum. Al-imam Zahabi ya ce wannan bakin dutsen na jikin Ka'aba ya zauna a birnin Al-Ahsa a wajen wannan sarkin nayyifan wa 20 sana, sai da ya samu shekara 22 yana wurinsu. Saboda haka ɗakin Ka'aba babu wannan bakin dutsen, babu wannan bakin dutsen. Idan mutane sun zo ɗawafi, sai dai a sa hannu a ramin wannan inda dutsen yake. Sai da ya samu shekara 22, domin a hijira ta 339 suka dawo da shi. Wannan dalilin da ya sa kenan a wannan lokaci wannan dutsen ya zamanto ya farfashe, amma asalinsa dutse ne guda. To shine al'imamu Zahabi yake ba da wani abin mamaki wanda ya kamata a ce sojojin sun lura da shi, amma duk bai sa ba. Ya ce yuqalu halaka tahtahu ila Hajara 40 jamalan. Daga garin Makka zuwa yankin Hajar, raƙumai 40 suka mutu ta wajen ɗaukan wannan dutsen. Ina aka ɗauki dutsen aka ɗora ma raƙumi, sai ya mutu. Da ya ɗan tafi nan da can, sai ya ce a kawo wani raƙumi, a kawo wani raƙumi a ɗora masa dutsen. Shi ma ya ɗan yi tafiya ya mutu, sai ce ku kawo wani raƙumi. Ka duba ƙeƙashewar zuciyar ɗan adam. Wannan fa ishara ce Allah yake bashi, abin nan da kake bala'i ne, amma yaƙi. Sai da ya kai wannan dutse ƙasarsa, sai da kuma dutsen ya samu shekara 22 a wannan. Ya ce falamma u'ida, a lokacin da aka tashi dawowa da shi, daga cikin jikokin wannan sarkin aka samu.